Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 31. Kai, wayo Allah, da na sani ban aikata wannan abun ba, da ma ta asiri na bi kamar yadda na ma iyami. Dogajen haƙuri ne ya ja min. Yanzu ko yaran nan aka kama suka faɗi sunana ai na shiga uku. Sunana zai ɓaci a duniya. Yarana su ji kunya, musamman ma matan. A ran da take ta saƙe-saƙen, rashin nutsuwa da tashin hankali na ƙara kusantarta. Ta sauke ajiyar zuciya ya kai su 8, sannan ta sauke hannunta ta murɗa ƙofar ta shiga. Babu kowa a falon, don haka ta nufi ɗan ƙaramin falon Abba da ya fi yawan zama. Yana ganin ta ya saurin sauke wayar da yake, ya yanke kiran, murmushin da ke fuskarsa ya ɓace. Hajiya ta zauna kusa da shi tana faɗin, na'am Alhaji, a nan ake hutawa? Nafisa ba ta shigo ba? Ina tunanin sai an jima kaɗan za ta shigo. Ya yi saurin rijettin kiran da ke shigo masa, ya saka wayar a salin ta ajiye ta a gefe. To bari ne magana ta kamun ta shigo. Wataƙila ma ita ke kiranka. Ka san sarauniya ce. Wani lokacin sai dai ta kira ta tambayi abin da kake so ta zo maka da shi. Ba kamar mu ba da ba ma raina lada. A'a, ba ita take kira ba, wani sakataren mu ne. Ya amsa kamar mara gaskiya. Cikin rashin kuzari na abin da ya faru, ta kora masa bayanin abin da Huriya ta yi, har Hajiya Binta ta aiko musu da saƙo. A take Abba ya haɗe fuska, ya ɓata rai sosai. Dama a yanzu baya ganin farin Huriya sai baƙinta. Wai yarinya nan me take son ta zama ne? To ka gani dai, idan baka ɗaukar mata mataki ba, sai ta lalace, kuma nan gaba ba a san me za ta yi ba. Kai kanka idan baka ɗauki mataki ba, sai ta haɗa ka da Hajiya. Ƙara tun wuri ka raba ta da gidan Hajiya, ka mai da ita can gurin uwarta, ko kuma ka dawo da ita nan ɗin. Domin ni dai ina jin tsoron sharrin yarinyar nan. Ƙara nan tana ƙarƙashin kulawarka, za ka saka mata ido. Ba na buƙatar Huriya a gidana. Abba ya faɗi a fusace. To ya muka iya da abin da ya fi ƙarfin mu wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Haƙuri za ka yi tunda hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Ko dai ta zauna a gurin uwarta ko gidan nan. Nan ɗin ma zai fi, saboda Hajiya za ta iya cewa ba za ta zauna a gurin uwarta ba. Kuma idan ma ta zauna a can ɗin, za ta iya silalewa ta koma gidan Hajiya ba tare da saninka ba. Ƙara tana gabanka kana ganinta. Alabashi ka samu ko masinja ne cikin ma'aikatanka, ka aura mata. Kaga shi kenan mun huta. Ofan Afa bai sake cewa ba, ya ɓata rai sosai, domin san magana da Hajiya ta faɗa masa na abin da Huriya ta yi bai masa daɗi ba. Afa bai raba ɗayan biyu ba, Momi ta turo ƙofar falon ta shigo. Yadda ta tarar da Afa da Hajiya Kaltuma a kujera ɗaya, ya sa ta ɗaura fuska, ta fara wani kallo na uku saura kwata. Me haka Alhaji? Ina ce yau dai girki na ne, ko kuma irin abin da ake yi ma iyamu ne shine za a min. Hajiya Kaltuma ta taɓa baki, har ta juyar da fuska sai kuma ta juyo ta kalli Momi. Magana ce ta kawo ni, maganar da za ta taimake ki kuma ta taimake ni, kuma ta taimaki wanda muke neman aljanna a ƙarƙashin ƙafarsa. Magana ce akan Huriya, kuma ‘yarki aka aiko da saƙon, shine nake faɗa Alhaji. Momi da ke tsaye ta kau da kai, don hakan bai gamsar da ita ba. Cikinsu babu wanda ke son ganin abokin zamansa a ɓangaren mijinsa idan ba girkinsu ba ne. Sai dai iyamu suna mata haka. Sukan shiga su magana da Abba ko da tana ciki. Wani lokacin sai Abban da kansa ya nuna musu baya so. Ita kuma tana kiyaye yin haka idan ba girkinta ba ne. To tunda kin faɗa ai sai ki kama hanya ko? Ko kuma magana bata ƙare ba ne? Hajiya Kaltuma ta yi murmushi kamar ba ita ba. Nafisa, Hajiya Nafisa, ya fi kamata a ce mun aje kishi a yanzu. Ya kamata a ce mun san girma ya kama mu a yanzu. Ni idan ma kina son kwanan, idan girki na ya zagayo sai na yafe miki. Ni dai ina neman mafita a cikin lamarin nan, domin Huriya ba ni kaɗai ta sako a gaba ba, har da ke, da kuma mahaifinta. Wataƙila nan gaba kaɗan idan tana zaune a gidan Hajiya, za ta iya saka ta tsine mana gaba ɗayanmu, ko kuma ta tilasta Alhaji rabuwa da mu. Abba ya karɓi ce, a'a, Hajiya ai tana da hankali da tunani, ba za ta yi hakan ba. Ba ka da tabbaci, kai kanka idan aka faɗa maka Huriya za ta aikata abin da zai saka kore ta a gidan nan za ka yadda? Amma da yake batuli ce kamar uwarta, sai gashi nan ta je ta zage ka a wani wurin, ta sa maƙota suna maka kallon azalimi. Nan gaba kaɗan kuma baka san abin da zai biyo baya daga gurin Hajiya ba. Ka san da yadda take son Huriya, take ɗaukar shawararta. Sai a lokacin Momi ta kai zaune, bayan Hajiya Kaltuma ta gama rattaba bayananta. Ni abin da nake gani kawai ka yi haƙuri ka dawo da ita gidan nan. Idan ba haka ba, za ta iya lalacewa. Momi ta duba Hajiya Kaltuma ta ce, to me amfanin korata da Alhajin yayi? Ai sai ta da ta ci gaba daga inda ta tsaya tana haɗa mutane. To ai mun san halinta yanzu. Ko da za ta faɗa ba za mu yarda ba, kuma dole ne a ja mata kunne.
To sai dai idan a ɓangaren ki za ta zauna, ni dai na gaji da zamanta a gurina, balle kuma yanzu. A'a, ni da take kalla a matsayin maƙiyarta, ta ina ma za ta yarda ta zauna a gurina? Hafa ya gyara zama ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Ya ce kar wanda ya sake bani shawara ko zaɓin gurin da Huriya za ta zauna. Idan har zan dawo da ita cikin gidan nan, a inda nake son ta zauna za ta zauna. Daga gidan har ku da ‘'ya'yanku a ƙarƙashin iko na kuke. Musamman ke Nafisa, na lura bakinki ba shi da linzami akan irin wannan magana. Kai tsaye kike furtawa. Na yi miki kashedi amma baki ji ba. Wataƙila sai kin ga zahiri. Da mamaki Momi ta kalle shi bakinta a sake. Ta ce Allah da iko yake. In ba dan ana sa a mai da laifin gare ni ba ni da aka raina, ai Kaltuma ma ta yi magana ba za ta zauna a ɓangaren ta ba. Amma sai ni kake yi wa raddi, wato gani itace mai daɗin hawa ko? To Allah ya baka haƙuri, ta zo ta zauna. Dama kuwa ai ba ta Allah da Annabi ba ce, tun daga shi har kuna so a dawo da ita. Afa ya daka Momi tsawa, domin ita kaɗai yake wa faɗa a yanzu. Hajiya Kaltuma kuma an sa masa tsoronta, ko da ta yi ba daidai ba, ba zai iya magana ba, sannan ba zai iya bijirewa umarninta ba. Nafisa, a kan ‘'ya'yana za ki iya janyo wa kanki masifar da za ta ɗauke ki daga gidana. Ba na son ana aibanta min ‘'ya'ya dukansu. Ki sani ko kisan kai Huriya ta aikata, Huriya Haruna mai yadi za a kira ta. Babu wanda isa kankare wannan. Kin fara kai min hanci, kuma ina dab da fyatoki. Idan baki riƙe girmanki ba, baki ɗauke idonki akan ‘'ya'yana ba, za ki sha mamaki. Hajiya Kaltuma da ke murmushi cikin rai, ta kalli Abba cikin yanayin da ke nuna alamar da gaske take yi. Ta ce haba Alhaji, yanzu saboda Huriya sai ka ce za ka faɗi wani abu mara daɗi akan Nafisa? A dai yi haƙuri, shekara nawa ana tare, yanzu ga 'ya'ya sun girma, ana zancen aure, kuma za ka bari shaiɗan ya tasiri a kanka? Ƙara dai a haƙuri, duniyar ma duka guda nawa take. Ni ko iyama ban ji daɗin rabuwa da ita ba, tun daga 'ya'ya biyu, ko da yake yanzu Huriya ce ita kaɗai ta rage, amma dai ba daɗi ai. Da yanzu tana nan, da duba mu samu wannan saɓanin ba, tunda ‘yarta tana hannunta. Cikin fashi Afa ya ce, ai ko yanzu zan iya kai mata ita, ba dole sai ta zauna a nan gidan ba. A'a, ƙara dai a dawo da ita nan ɗin. Can ga uwa tana jinya, ai abin sai ya tari ya zama mata biyu. Wahala ta yi musu yawa. Kana ganin wannan halin da Huriya ta fara, idan ba a nan take ba, ai sai ta ƙara lalacewa. Ni da kaina zan shirya mu tafi tare a ɗauko ta daga gidan Hajiya. Ko yanzu ai ta horu. Momi dai bata sake cewa komai ba, domin ba ta son Afa ya sake furta mata wata magana mara daɗi a gaban Hajiya Kaltume. Ni zan tafi ɓangare na sai da safe. Afa ya miƙe tsaye na ɗakinsa. Kamar yadda Hajiya Kaltuma ma ta fice daga falon bayan ta yi masa sai da safe. Duk wata damuwa da tunanin tonuwa asirinta ya gushe a zuciyarta saboda farin cikin ganin faɗan da Afa yi wa Momi. Da murmushi ta shiga ɓangarenta tana mai da ƙofar ɗakin ta rufe. Kulu ta miƙe tsaye hannunta biyu a haɗe tana murzawa. Hajiya an fito? Na ga ita ma momin ta fita, shi yasa na zo da sauri. Sai kuma aka ce min kin shiga ɓangaren Alhaji, shine na ce bari na jira ki. Hajiya Kaltuma ta ɗan yamutsa fuska yayin da ta kawo gurin da Kulu take tsaye da ɗaurin zaninta irin na masu siyar da ganye. Zuwanki ai ba shi da wani amfani Kulu. Kullum babu wani abin da kike kawowa. Tun lokacin da na sake bincike a ɗakin Huriya biki kawo min komai ba. Kulu ta shiga rantsuwa. Wallahi Hajiya na bincika ɗakin Huriya kaf har kayanta sai da na duba, amma ban samu komai ba. Kin ga kuma dole na faɗa miki gaskiya, ba zan miki ƙarya ba. To yanzu me ya kawo ki? Ɗazu ne ina kicin ina wanke kayan da suka ci abinci. Kin san Momi ba ta son a bar kwanonin da aka ci abinci su kwana ba a wanke ba. To ina cikin wankewa, sai ga wani baƙon momin ya shigo. Yana ta masifa, wai an kori Huriya Momi ba ta yi komai ba. Har umarni yake ba ta wai ta dawo da ita. Ita kanta na mara da sa baki a magana, sai da ya kamar zai mare ta. To waye shi? Ina tunanin ɗan yayanta ne, domin da can yana zuwa gidan sosai, kuma ɗanta take kiransa, tana nuna masa so sosai, haka suke ce masa wai kafin. Me alaƙarsa da Huriya? To, ni ma shi ne ya bani mamaki ai. Na ce ko santa yake yi. Ya ma daina zuwa fa, an fi shekara 3 yanzu, sai kawai gashi ya dawo. Amma ita kanta mamomin da Namra, ina jin suna tsinewa Huriya suna cewa ba ta da albarka. Ai dole tunda ta fara haɗa munafurci. Amma duk da haka ni da kaina zan tafi na dawo da ita gobe. Sai na nuna mata hankalin babba daban da na yaro. Kuma idan za a sake korata, sai dai a yi mata korar da za ta tafi nesa da garin nan gaba ɗaya. Ba wai ta tsaya a kusa da Hajiya ta haɗa mu ko kuma afanta ba. Shi kenan Hajiya, dama na ce bari na faɗa miki ne abin da na ji. Kin kyauta, kuma ina son ki ci gaba da abin da kike yi. Da zarar kin ji ƙyas ki zo ki faɗa min. Tun daga kan Huriya har Nafisa da kasuwancinta.
To Hajiya, na gode, mu kwana lafiya. Hajiya Kaltuma ta ɗaga mata kai, sannan ta bi ta da kallo tana tauna magana da ta faɗa mata a ranta. Waye je yana masifa a dawo da Huriya? Santa yake? Ko kuma me? Wa sani ma ko kanta take bashi? Ko yake neman samu, tunda ta zama mara aji yanzu, tunda uwarta ta bar gidan. Kuma gashi har wani ɗan iska wani Adam ya ce yana santa. Hajiya, ta jiyo ta kalli Yasir da ke sakowa, yana sanye da jallabiyar da ya siya a Khadija Candy Store. Sai shine take kamar an zuba mata mai. Yasir, ka dawo? Eh, na shigo ai baki a ɗakin ki, kai da ta ce min kin tafi can ɓangaren Affa. Eh, na je ne magana da shi ne akan Huriya. Ka san kai baka son laifinta, shi yasa ban faɗa maka abin da ta yi ba. Ƙararta kika kai gurin Affa kuma? Haba Hajiya, duk bayan wannan abin? A'a, ba ƙararta na kai ba. Saƙo Hajiya ta aiko mana, wai muna takura Huriya. Magana dai babu daɗin ji. Ni kuma na je na samu afanku, na ba shi shawarar dawowa da Huriya gidan nan, dan zai fi mana. Kaga mun guje ɓacin ran Hajiya, kuma mun shirya ta da mahaifinta. Yasir ya yi murmushin da ke fitowa har daga zuciyarsa. Haka nake son ki zama Hajiya, kuma na ji daɗin haka. Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Ta kalle shi sama da ƙasa. Yau ka dawo da wuri, baka tafi gurin hira ba ne? Ya ɗan yi murmushin kunya ya shafa kansa, tare da cire ƙafa ya nufi dainin. Hajiya ta bi shi da kallo na ƙauna da alfahari. Wani kan wace yarinya ce wannan mai tsada, har yau baka kame ita mun gaisa ba. Kamar fa baka ɗaukar komai naka da muhimmanci. Ni ba na son Miwan da Musib su riga ka aure. Ka san kuwa suna dawowa ƙasar nan, babu abin da za su yi sai auren. Kai ya ɗaran kwafar, alamar damuwa kaɗan na bayyana a fuskarsa. Hajiya, su daban, ni daban. Idan ma sun riga na aure to meye a ciki? Komai fa lokaci ne. Ni ma kuma yanzu yarinya nake jira ta ƙara karatu, kuma ina son na mai da hankali gurin gini na da kuma haɗa kayan lefe. Sai dai ni da ita muna tsoron yadda iyayenmu za su karɓi abin ne, musamman ma ta ɓangaren iyayenta. Hajiya Kaltuma ta nufi gurin da yake. Me abin tsoro? Ka tafi kanka tsaye, ka faɗa musu waye ubanka a garin nan. Dole a karɓa maka. Uwarka ma nan gaba kaɗan za a fara sa da ita a cikin manyan mata 'yan kasuwa na garin nan, ko ma na ce na arewa gaba ɗaya. Ta ƙarasa yayin da ta ɗora hannunta akan kujerar da yake zaune. Ya juyo ya kalle ta da murmushi a fuskarsa. Kasuwanci zaki fara, Hajiya? Sosai kuwa. Ina son na buɗe shagunan tufafi masu kyau da tsada, kuma zan buɗe gidan mai ba da jimawa ba. Kuma Afa zai yarda? Me zai hana shi yarda? Nafisa ma ba kasuwanci take ba? Ina ce nan take sayar da zinara a shagonta, ga kuma shagon aski da na gyaran jiki da na cin abinci da take da shi. A garin nan babu mai irin shagunanta. Sai kuma ni ya ce zai hana ni? Ai ba za ta sabu ba. To Allah ya sa albarka, kuma Allah ya haɗa ki da mutane na gari. Amma ki kula sosai da wanda zai kula miki da abubuwanki. Amin. Ai kai nake son ka zama shugaba. No, ba zan iya ba. Harkar kasuwanci ai sai Afa. Ni ko zan iya sai nan gaba. Yanzu akwai abubuwan da suke gabana. Aure? Tunda na san ka gama karatu kuma kana aiki. Ya ɗaga mata kai. Aure Hajiyata. To wace ce? Da haka ke tsoron iyayenta su ƙi karɓar ka. Ai babu yarinyar da zaka so a garin nan, ita ko iyayenta su ce maka a'a. Ya karkato ya fuskance ta da kyau. Har da Ruƙayya? Ko wace ce kuwa? Amma wace Ruƙayyar? Sai da ya ja dogon numfashi ya aje, ya sauke idonsa ƙasa, don kar ya haɗa ido da Hajiya Kaltume, sannan ya bata amsa tambayarta. Ruƙayya, ‘yar wajen Baffa. Ka ƙara ɓatar da ni a duhu. ‘Yar wajen Gogo, ƙanwar Amma, little mom ɗin Huriya. Hajiya Kaltuma ta ɗaga hannunta da sauri, ta matsa can baya kamar wadda ta ga abin tsoro. Da yadda Allah ba a gidana ba. Duk wani sihiri da suka yi wa mahaifinka ya kama shi har iya ta aure shi, kai kan ba zai kama ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga bala'i ganin ido. Riƙayya kuma, yarinya da tafi iya mu rashin mutunci da raina mutane? Haba Yasir, duk matan duniya ka rasa wace zaka kwaso min sai jinin iyami? Yasir ya miƙe tsaye. Jinin Amma meye matsalar su? Suna da tarbiyya, suna da duk wani abu da ake nema a gidan mutunci. Meye matsalar Riƙayya? Ba na son ta Yasir. Ni da jinin iyamu har abada. Huriya ma roƙon Allah nake raba ni da ita. Balle kuma ka ɗauko min wasu ‘'yan baƙin gida. Ba ni ba ‘yan baƙin gida har abada. Kai kanka ba a banza suka barka ba. Komai dai magani ne a gurinki Hajiya. Kin ce Amma ta mallake Abba. Da mallaka ce me zai sa ya sake ta? Ni dai ina son Riƙayya, kuma ita zan aura.
Matsala ta a yanzu na yadda iyayenta za su karɓe ni. Ba kuma saboda kowa ba, sai dan ke Hajiya. Ya bar dining ɗin ya nufi sama ransa a ɓace. Wani lokacin yakan gane kan mahaifiyarsa. Ita kan binsa kawai take da kallo, zuciya tana karanta mata cewar ba a hayyacinsa yake ba. Irin abin da aka yi ma Affa shine aka yi masa. Wato so suke ta ko'ina su mallake mata ɗa da miji. A ranar da tunani ta kwana, washe gari sallah asuba kawai tai, ta ɗauki wayarta ta kira Hajiya Fati, ta faɗa mata abin da ya faru. Kamun ta kira malaminta ta gabatar masa da buƙatarta. Huriya. Ƙafafuwanta a naɗe, fuskarta kuma ɗauke da ƙayataccen murmushi, take kallon Amma da ke cin abinci da kanta. Duk da kasancewa hannun nata rawa yake, rabin abincin na zubewa, abin da ba ta iyawa tun a lokacin da ciwon ya same ta. Gaba ta tasa Amman tana kallonta kamar za ta cinye ta, tsaban murna mahaifiyarta ta fara samun sauƙi. Bayan ta gama, Huriya ta ɗauke filet ɗin da kofin ruwan, ta fitar da su, sannan ta dawo ta zauna kusa da Amma. Allah na gode maka da ka fara ba Amma lafiya. Amma ta yi murmushi domin shi ne kaɗai abin da take iya yi idan farin ciki ya same ta. Idan kuma damuwa ce sai dai ta yi kuka, saboda ba ta iya magana. Tana da abubuwa da yawa a zuciyarta take son ta tambayi Huriya, amma babu baki. Ita kuma Huriya bata yarda ta yi hira gidansu da ita ba, domin ba abubuwa masu daɗi za ta faɗa ba. Ko da Gogo ta tambaye ta, ba za ta faɗa ba, sai dai ta ce tana zaune ƙalau. Cikin wani yanayi na tausayi da ƙauna da soyayya irin ta uwa zuwa ga ‘yarta, Amma ta miƙa hannunta da ke rawa, ta kama hannun Huriya idonta na cika da hawaye. Menene Amma? Ba na cikin damuwa a yanzu. Abba ya maida ni gurin Hajiya Binta. Kin san yadda take so na ai. Ita ta ce min na shirya in zo nan in wuni, saboda na kwana biyu ban zo ba. Ashe zan zo na tarar da farin ciki ne. Gashi na ganki Amma kina cin abinci. Tana magana tana share wa mahaifiyarta hawaye a idanta. ‘Yan biyun Amma suka zo da gudu suka kwanta a jikinta suna ta son yin fitina. Da Amma ta kalle su sai ta ga sun haɗu su su uku babu ɗaya. Da Hammad yana raye, da yanzu ‘ya'yanta sun cika su huɗu cif. Yau Huriya jinta take kamar ta cinye Amma saboda murna. Ta saka dariya tana kallon Rukayya da ke taje kanta. Mama Rukayya, da kun faɗa min Amma ta fara motsa hannunta, da sai na saci hanya na zo. Shi yasa ai ba a faɗa miki ba. Ki saci hanya ki zo, wannan kalwar ta haɗa ki da affanki. Kin ga wannan mai fuskar ‘yan wuta? Ƙirs ya rage ta shige ta. Na tsani matan nan kamar mutuwata. Yanzu ai bana gidanta, na koma gidan Hajiya. Kin ga zan samu sauƙi. Hajiya ba ta hana ni zuwa ko ina, balle ma kuma idan nan ne. To ya aka kika koma wai? Ita ta rarrashi Afa kuma ya yarda. Wataƙila ganin ta wahala da kike sha a gidan ne ta miki yawa. Huriya dai ta yi murmushi bata sake cewa komai ba, domin ba ta son a zafafa magana. Bayan sun yi sallar la'asar, ta fito tsakar gida ta zauna tare da Amma. ‘Yan biyu kuma suna ta wasan su, kamun suka faɗo kanta saboda tsokanarsu da take. Sai aka jone ita da su aka rasa waye ƙarami. Ita da ƙuruciya bata gama fita a jikinta ba, ko kuma su da yanzu suke tasowa. Ana dab da fara kiran sallar magariba, Huriya ta shiga ta ɗauko hijabinta da jakarta, domin sun yi da Hajiya Binta za ta wuni ne a nan, amma ba za ta kai dare ba. Gogo zan tafi, Hajiya ta ce kan na yi dare. To kin ƙoshi dai ko? Idan kuma kina son ɗan waken ki tafi da shi. A'a, na ƙoshi, a ba ‘yan biyu su ci. Sai suka saka dariya, suna mulmula akan katuwar tabarmar da Gogo ta shimfiɗa. Huriya ta kai ƙasa tare da kai bakinta akan goshin Amma, ta sumbaci goshinta, sannan ta sumbaci gefen fuskarta na dama da na hagu. Ina son ki Amma na, Allah ya baki lafiya. Amma ta yi murmushi tana binta da kallo da raunataccen idanunta. Gogo ta kalli Rukayya da hankalinta ke kan waya, ta ce ba za ki raka ta ba? Ke dai kullum kina nan a waya. Sai ta sa ki hauka idan biki hankali ba. Rukayya ta kyalkyale da dariya. Gogo littafi nake karanta na Khadija Candy, mai suna Meru. Wai an bata apple ta ce a ƙara mata gorubar birni. Wai ‘yan birni gorubar su taushi ne da ita. Kya ji can da shirmanki, kullum ai cikin karatun littafin kike. Tashi ki raka ta ta samu Napep. Rukayya ta miƙe tsaye har lokacin dariya take. Sai da ta shiga ta aje wayarta ta sako hijabi, sannan ta fito tana gyara takalmin ƙafarta. Mu tafi ‘yar gidan Gogo, ke ko kishin ki ba ta yi, sai faɗa take min wai ba raka kishiyarta ba. To idan ma ba ‘yar wuta ba, wace kishiya ce za ta yi kishi da Huriya? Baiwar Allah, kifi musulmin nama. Huriya ta yi dariya, ita kanta Gogo da ke magana dariya ta yi, kamun ta raka ta da addu'a. Amma kuma ta bi ta da kallo tana ɗan murmushi kaɗan. Tare suka isa da Rukayya har titi, suna tafe suna hira. Rukayya sai tambayar ta take wai halin Hajiya Kaltuma na nan ko kuma ta daina.
Me za ta daina kuwa, Mama Rukayya? Ni dai arziki na ɗaya da bana gidan yanzu. Duk wani abu da za ta faɗa ko za ta yi ba zai shafe ni ba. Wallahi kin huta. Ai gara da Hajiya Binta ta ɗauke ki. Kika rabu da wannan baƙar kalwa mai baƙar zuciya. Huriya ta kalle ta tana murmushi. Amma dai Mama Rukayya, wasa kike ko? Hajiya fa mahaifiyar Yaya Yasir ce. And so what? Ke biki ga yadda ta mai da amma ba? Ta mallake afanku, baya jin magana kowa sai nata? Ni fa da zan samu sa'arta, sai na ɗauko fansar duk abin da ta yi mana, saboda tana tsaye nan a maƙoshina. To kuma ki yaya da Yaya Yasir? Wake ina ruwanki da Yasir ɗin ne? Ke fa wata rana kamar munafuka haka kike. Huriya bata san lokacin da dariya ta subuce mata ba. Mama Rukayya, ke dai ki a hankali. Dan kin san yayana fa shi yake zane mu idan muka yi laifi. To ni zai da ke ni ne? Ke yarinya, kama kanki. Ai ko kira na yi ban ɗaga ba, sai kin ga yadda hankalinsa yake tashi. Idan kuma ya zo ya karɓi wayata ko ya gani da wani, ya fara kishi kenan. Ni Rukayya, I no dey carry last. Haba, ni ba halin amma ne da ni ba. Kowa ya ce min kule, zan ce masa chess. A karo na barkatai Huriya ta yi murmushi, ta tsaye da mai Napep ta shiga bayan ta faɗa masa unguwar da zai kai ta. To Allah ya tsare, damo sarkin haƙuri. Amin Mama Rukayya, na gode. Mai Napep ya ja suka ɗauki hanya. A bakin gate ya sauke ta, ta ba shi kuɗinsa, sannan ta shiga cikin gidan. Tana yin arba da ɗaya daga cikin motocin da mahaifinta ya fi yawan hawa, gabanta ya yanke ya faɗi. Don a nan ta fara rage tafiyarta, hankalinta bai tashi ba, sai da tukunna ta kai cikin falon, ta yi arba da Hajiya Kaltuma da affanta. Hajiya Binta kuma tana zaune akan kujera. Tsumma makullin cuta ba? Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba ganin alkhairi ba. Ta, Allah ya sa Hajiya Binta ta ce ba za su tafi da Huriyan ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.